Mutane guda 70 da wannan al'umma da Allah ya guda 70, ba al'ummar da take da kimar al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Babu al'ummar da take da wannan mutuncin. Wannan Allah ya tabbatar da haka a cikin Suratu Ali Imran, a cikin aya ta 110. Allah ya ce: "Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari." Kun kasance mafificiyar al'umma, mafi daraja, mafi martabar al'umma, mafi kima, mafi mutunci, wadda aka fitar da ita don ta amfani mutane. Ukhrijat lin-nasi. Malamai suka ce wannan jumla ibara ce da take nuna ita al'ummar manzan Allah kai tsaye ita tana amfanar da kanta, wannan kan ba ma kokwanto. To babban makasudin zuwanta shine ta amfanar da wasu mutane bayan ita. Ma'ana, kai as individual ya dace a ce kai dama mai amfanar kanka ne ta hanyar addini, ta hanyar mu'amala, ta hanyar zamantakewa, ta hanyar duk wani abu. Inda ake so ka baza capacity nka, inda ake so a ga gogewarka, inda ake so ka amsa kai al'ummar Annabi Muhammadu ne, to shine a ga kana amfanar da wani, kana taimakon wani, kana agazawa wani, kana tallafa wata al'umma ko wata gunduma ko wata ƙasa ko wata jiha ko wata local government ko wani anguwa ko wani layi ko wasu mutane. Ukhrijat linnas. Daga ciki sai Allah ya kawo misalan abubuwa guda biyu zuwa uku wanda da shi ne al'ummar Annabi Muhammad ta tsere wa kowace al'umma. Shine Allah ya ce: "Ta'muruna bil ma'ruf." Daga cikin aikin al'ummar manzan Allah shine duk inda suka ga abu mai kyau ba sa shiru, sai sun yi magana, sai sun ce ayi kaza. Wa tanhauna anil munkari, kuma sai sun hana mummunan abu. Duk abin da bai da kyau, duk abin da bala'i ne, masifa ne, duk abin da halaka ne, duk abin da zai zama tasgaro ne ga al'umma, to al'ummar manzan Allah ba ta iya haƙuri, sai ta yi magana. Wa tanhauna anil munkari. Abu na uku shine wa tu'minuna billahi. Bayan kun hana wasu, kun saka wasu, to ku kanku kuma kuna hanuwa, kuma kuna saka kanku yin abin alheri. Kuna hanuwa daga mummunan abu, kuna saka kanku yin abin alheri. Allah maɗaukakin sarki ya sake bayyana mana irin wannan siffar game da al'ummar manzan Allah wanda ya sa ya zaɓe ta a cikin Suratul Qalam, tun daga aya ta 35 har zuwa aya ta 36 zuwa gaba. Allah ya ce: "Afa naj'alul muslimina kal mujrimina?" Yanzu za mu sanya musulmi, mutanen kirki bayan Allah, su zama kamar mujrimai? Malakum kaifa tahkumuna? Me ya same ku ne? Ya kuke yin hukunci ne? Yo wannan sai ya nuna kai musulmi wanda ka fito daga al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ba wanda ya kai ka alkhairi, amma idan ka gane. To kafin mu je gaba, ko kun san wannan yana daga cikin dalilin da ya sa kafirai suke mana hasada? Yana daga cikin dalilin da ya sa waɗannan miyagu daga cikin Yahudu da Nasara suka kasa zaman lafiya da kwanciyar hankali a rayuwarsu, suna so he sun ga bayanmu, saboda su sun tabbatar a karan kansu su mutanen banza ne. Kai jama'a, wallahi barin faɗa muku, ba wai kafiranmu na yanzu, mutanen Banu Isra'il ko mutanen Amerika, su Donald Trump, su wane ne da waye ba. Tun zamanin Fir'auna, Fir'auna da kansa Allah ya nassanta mana cewa ya san ƙarya yake, ba akan gaskiya yake ba. To na rantse da Allah, yadda kakan waɗannan shine Fir'auna ya san cewa akan ƙarya yake, ya fahimci haka, ya tabbatar da haka, amma ya ci gaba da dogewa yana yaƙar Annabi Musa da hi da mutanensa. Wallahi, wallahi, waɗannan mutanen gado suka yi daga kakansu Fir'auna. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa mana game da Fir'auna, ya ce: "Wa jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa." Wa jahadu biha, mutanen Fir'auna da Fir'auna sun yi jayayya da addinin Allah, sun yi jayayya da manzancin Annabi Musa, sun yi jayayya da littafin da Annabi Musa ya zo musu. Amma fa wastaiqanatha anfusuhum, rayukansu da zukatansu sun tabbatar Annabi Musa fa da gaskiya ya zo. La hawla, la hawla wala quwwata illa billah. Wastaiqanatha anfusuhum, suna da yaƙini akan cewa abinda Annabi Musa ya zo da shi gaskiya ne.
Me yasa suka yi wannan jayayya suka yadda? Allah ya ce zulman wa uluwa, saboda tsantsar zaluntar kansu da kuma neman ɗaukaka da ɗagawar duniya. Wannan ya sa Fir'auna ya ƙi karɓar gaskiya, wannan ya sa Fir'auna ya ƙi karɓar musulunci, wannan ya sa Fir'auna ya ƙaryata Annabi Musa. To wallahi idan kai ma ka siffantu da irin wannan siffar ta Fir'auna, to ka bi layinsu. Yasa Allah ya ce wa yawmal qiyamati adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Ranar tashin alkiyama duk alayen Fir'auna, ina ma'ana alayensa? Ahababuhu wa ahzabuhu, masoyan Fir'auna da kuma rundunarsa, wa atba'uhu, da kuma mabiyansa a cikin aƙida, a cikin suluki, a cikin kafirci, a cikin mu'amala. Duk wanda ya bi layin Fir'auna, Allah ya ce na rantse da Allah sai na loda shi a layin Fir'auna a ranar tashin alkiyama. Saboda haka babu abin da ya rage wa musulmi illa ya riƙe wannan addinin. Kuna ga yadda duniya yanzu ta saka.